Sama ta yi gajimare, sama ta yi gajimare da taurari farare, ranar ɗaura aure ta zamo hanyar amare.
Sama ta yi gajimare da taurari farare, ranar ɗaura aure ta zamo hanyar amare. Sama ta yi gajimare da taurari farare, ranar ɗaura aure ta zamo hanyar amare.
Taurari farare
suna haska darare,
kalle su a jere,
kamar kumban amare.
Sun so mu yi aure,
wa aure lokatare.
Kirki alkawarin da so da ƙauna kake jure.
Sama ta yi gajimare da taurari farare, ranar ɗaura aure ta zamo hanyar amare. Min yau shakuwa
na barki nisan mai iyawa,
ka azama ta ruwa,
ke ko tufafi ne da sawa,
kai ne rayuwa,
miki kawai zan ta tunawa.
A cikin zuciya bakin ciki kai ne da yayi. Sama ta yi gajimare da taurari farare, ranar ɗaura aure ta zamo hanyar amare.
Rai na cuta,
Kuna ta sona ta zakata,
me zan shata?
A ɗaura aure zai kashe ta,
Uwar wasa ta,
kalma ta so ce zai rage ta.
Faɗi kalma ta so domin tana magance bare.
Sama ta yi gajimare da taurari farare, ranar ɗaura aure ta zamo hanyar amare.
Ki ji dukan tambayar kai nawa,
Sai kuma kaɗa yana bugawa, da daɗi, haka ma auren yana da daɗi.
amma kuma tambayar Sama ta yi gajimare,
Sama ta yi gajimare,
sama ta yi gajimare,
sama ta yi gajimare. Sama ta yi gajimare da taurari farare, ranar ɗaura aure ta zamo hanyar amare. Da yau zan yi sabo,
Ashe sa'a da tako,
kyauta ce ta farko,
ya mi aure zan yi
Wani abu ne miki, ki gaya min. Idan laifi ne miki, ki gaya min.
Na gaya maka ni ba abin da kai min.
To amma ai ba haka ba ne, ni komai na zo ni in wani abu ne miki dan Allah ki gaya min. Kullum na zo ina nuna miki soyayya da ƙauna, ni fa ba da wasa nake miki. Na gaya miki idan an amince ni a shirye nake da in turo gidanku.
Ka share kawai.
In share? In na miki magana irin sai ki ce in share, me yasa ki haka?
Ka ajiye zance aure a gefe ka gaskiya.
Eh?
Ka ga wani abu kai min ba, ni kawai yanzu baka gaba na ne kawai na canza ra'ayi.
Ki canza ra'ayi a kaina?
Eh. Ni bari ma bacci nake ji ba na sha lafiya.
Kin ga? Ni ba canza ra'ayi.
Sani, ka san abin da nake so da kai? Kawai ka je gida ka huta.
Kin ga har nama tuwa miki da shi.
Saboda gaskiya ni bana ra'ayin zance da kai, da wannan nake so ne. Ba komai.
So kin ga Za ki ji, so nake mu dan zauna mu dan hira mu dan ci nama dan Allah.
Sani.
Wallahi ina da magana da zan ga miki mai muhimmanci.
Bana so ba shi kawai na gode. Musa.
Na
Ya ya. Ya gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida? Ya aka yi?
Kin ga?
Wannan kuma na waye?
Kin ga, da Allah minti da. Da Allah ɗaki. In ba za ki abin nan ba, in ga nama ki je ba wani abu.
Wai an gaya ma ni kura ce kuma manyan wacce nama ce.
Leslie ne.
Ka kawo wannan? Allah sarki, na gode Musa nawa. Ya na yau kana wani sanyi sanyi ne haka?
A ba komai.
Ka ɗan kalle ni. Ta yi min dariya. Musa, ina son ka wallahi Musa. Kana burge ni. Eh, ka ba juice?
Juice ga na jiki na.
Ba wannan lemo na sha.
Me juice?
Eh.
Zan sha ta.
To in gama? Allah sarki, ɗan saki na kaji? Yi min dariya. Eh.
To yanzu kai a ina ka sami 'yar gidan wannan Alhaji Shehu? Kai! Kai! Tam, ka san halin mahaifinka? Ka san halin da ake ciki? Ka je ka tattago wannan yarinya 'yar masu kuɗi?
Hajiya, Allah zai tsaya mana mama.
To Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Kin ga baban?
Ban gaya mishi ba, amma zan gaya mishi. Yanzu sannan in ya dawo zan shaida masa.
Ba zai ki ba.
A'a to.
Tunda ni yarinya ina son ta, Allah yadda kuma Allah ba zai hana ba.
To dai yanzu sai kai alwala kai sallah. Ni ma zan yi mai addu'a Allah ya dora mu akan mahaifinka. Shine magana. Amma kai ma ka san sai faɗa. Zai yi faɗa kan.
Tashi za ka yi, tashi, tashi. Ya? Ne? Ƙarya kake billahi lazi. Ka je ka ja mana. Rashida.
Na'am.
Zo.
Don gawa ki ce, nan ke na ji kina ta wannan tatsuniya. Ke yanzu saboda girman Allah wannan zai jajjibo abin da ya fi ƙarfin mu ka zo ka abin tashi ke tashi tashi.
Ni dama tun da ya ce 'yar gidan Alhaji Shehu ce sai da na jinjina. Sai da na jinjina. Ina mu ina su. Ya ɗauko abin da ya fi ƙarfinsa. Na ga cefa ne in yau an yi ana neman na gobe ya kinkimo abin da ya fi ƙarfinsa.
Shin kai kana kan keke ne? Yarinyar ta zo ta wuce ka sa keke ka buge ta, kai mata kafa ɗaya. Sannan irin abin nan a ce ba mu yadda ba wannan tun da kai mata rauni ba a yadda ba, kaga akwai sanadiyya.
Ta zama musaka.
Ta zama musaka irin ka. To koko a'a tana lafiya ta garas. Lafiya ta garas? A'a to a'a ina ƙarya kake, wallahi ƙarya kake. Ito ban sani ba. Me aka tanada?
A dama tunani na ɗaya Dogaro na ku ina ganin daga fannin ku ko Allah zai sa a dace, shi ne dalilin da ya sa.
Kada sa da taimakon mu. Mu abin da naje na samu da za a ci abincin shine zan kawo a hada a baka ka je kai aure. Me kake wa wani a gidan nan? Me kake wa wani? Sallah da safe har mu je masallaci da asuba ba maganin ka. An yi dukan yau, an yi na gobe, ba ka yi sai rana ta take ko?
Ba ina son ta ba.
Kana son ta? To je ka sai su baka.
A'a, ko da ƙauye za a je gonarka ba a yi haka ba.
Ba ya ce na son ta ba?
Yana son
To ya je ya ɗauko ta.
Gonar taka tun da kaga biyu ce, taka ɗaya da ɗaya da ka gada.
Eh, na ƙasa su ni ma kana.
A'a, ka bar ta gada. Ita wannan da ka siya sai a siyar a taimaka.
To. A tallafa ta a saida ya haɗa shi ya je ya aure. Dama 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 kubun da ya ce yana so. To ita ce da yake ina da maganar da zan iya faɗa a wajen su. Falalu wanzami, in na gaya Falalu wanzami zai je ya gaya wa baban kubundu a zo a yi abin. Amma in ba haka ba ba zan iya ba ban da shi.
To ai baya son ta ga kai kai kai, rashin ma sana'a da ciwo take. Ai da ka tagaza da wani abu.
Alhaji Shehu.
To ainihin Alhaji Jibrin, ainihin ina ganin idan irin wannan ta taso ai ba sai ka taso ka zo ka same ni ba.
Haka ne.
Ni fa yanzu da na ganka a nan ni ɗauka ne kawai ce mun za ka yi in fita ga tirela ta kaya a je ta in je ga irin abubuwan da aka zo da su.
To, ai maganar ba ta haka ba ce.
Ai ni abin da ɗauka kenan. To.
Gaskiyar magana kaya sun samu, to amma matsalar shine bayan da tabbas ko akwai gari a ƙasa.
Au. Alhaji Jibrin kenan. To ya saboda Allah Alhaji Jibrin ne za ka zo ka magana wai gari a ƙasa. Kai dai kana sanar da irin kuɗaɗe na ko inda suke a hannun yaran da suke aiki a ƙarƙashin ka. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A to kan magana gari ko menene ya taso duk irin abubuwan da aka kawo. Ai kai ka fi ni sanin inda zaka fitar kuɗin nan ka sallama mutane.
Haka ne.
Saboda haka wannan ni ba wani abu ba ne kanka na.
To abin da yake faruwa, akwai wasu babura da aka tallata mun wajen kwantena biyu ne suka zo.
To.
Akwai babura sama da ƙwaya 5,000 a cikin kwantena sama ƙwaya biyu.
To.
To na ga bai kamata na ɗan yi jinkiri ba, na taso tun jiya da daddare, na ga ya kamata in zo in same ka in gaya maka saboda gaskiyar magana za a samu alheri.
Eh. To ni ina zuwa. Har akwai abin da nake son in gani tukunna. Abin da yake wakana. A Alhaji Jibrin ai ana tuba 5,000 ai kaɗan. Alhaji Jibrin da Allah ƙara da Allah.
Au, sun yi kaɗan?
A ni nake neman wuce 10,000. Su zama dubu.
10,000.
Ni abin da nake so kai mun. In dai akwai yadda za a cuɗa a cuɗa.
Eh.
A tattara dai a samu aƙalla 10,000.
To.
Ka fahimta?
Eh.
Idan aka samu 10,000 idan ka kawo su 8,000 kawai za a kawo 2,000 a yaro kai ka san da za ka yi su. Yawwa. Ba shi kenan ba?
Kwarai da gaske.
To 8,000 zai a turo su.
To alhamdulillah.
Amma idan biyar din ne to 1,000 kawai za ka ware ka tura a kawo dubu.
To. To. To shi kenan.
Ba shi kenan ba?
Abin da nake so shine a yi ƙoƙari a sa koda 10 miliyan ne a cikin account dina. Ni yau zan koma da yamma, last flight zan bi.
To.
In aka sa 10 miliyan a ciki, in na je can in an samu goma ma shi kenan, in kuma iya adadin da aka samu kenan, ko mene ne dai ka je a waya insha Allah.
To. Wannan ba damuwa ai.
Eh, insha Allah.
Wannan ba komai.
Madalla.
Ba komai Allah ya.
Jirgin yamma zan bi.
Kar ka damuwa.
Eh, insha Allah. Kuɗi dai a yi ƙoƙari a aika min wannan kuɗin account dina.
Ba za ma su riga ka zuwa. Sauka lafiya.
Sai mun haɗu, Allah ya sa.
To madalla, madalla. Allah. Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Ba gajiya. Lafiya kalau. Madalla. Madalla.
Ina sha Alhaji.
A ni ne da zo ai.
Kai.
Eh.
Kai ne baban Musa?
A ni ne.
Eh?
Ai ni ne baban Musa, to sai aka same ni aka ce in zo. To da ina da wani abu na ce a ba ga iyalin na.
Da Allah saurara da Allah malam saurara. Saurara da Allah. Ba wani magana ka ba. Kai ne baban Musa amma kuma waye baka izinin ka shigo ne ka zo ka nemi mutane ka zo ka zauna mana kan kujera? Waye baka nan dama?
Bai gadi shi ya gaya mana ya ce in shigo nan in zauna tunda kai ka tura a kira ni.
To. Me gadin gidan ubansa ne shi mai gadin? Tambaye ka nake gidan ubansa ne shi mai gadin ko yaya?
Malamin mai gadi ba ne, yarinya ce da yaro suka haɗu.
Da Allah saurara. Shi da ka tattara gaba ɗaya ka je ka wuya riga ka da annakiya ka yi gamin gambiza kuma ka zo na a za a yi auren.
Ka zo ka kama ka zauna mana kan kujera. Wataƙila ba ka samu kwarkwata a kan kujera. Abin da nake so da kai malam, kama hanya za ka fita ka mutane waje, kada ka ganin ka.
Ba kai ka ja ba, yaro shi ne.
Ka fita ka mutane waje aka ce. Ba na san wannan magana.
Auren an ɗaga kenan.
An daga ina ne wai? Da can waje. Kai billahi kaga wannan mai gadin shi kansa ne maganin sa da ya zo ya baka dama ka tsallake ka zo ka zo mutane akan kujera nan gurin. Haka ake yi? Ka zo ga mutane haukan maza ko wofi. Wataƙila ma ka zo ka samu kwarkwata nan sai na sa an yi feshi a kujerar. Da can wofi kenan.
Wurin Allah, me yasa in na gaya maka magana ba ka son yadda?
To a gaskiya fi sabilillah ba wani abu ne. Wato akwai yarinyar da na nema da gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ta wahalar da ni. Kuma kusan ce ta yaudare ni saboda ta nuna min so da ƙauna daga farko, daga ƙarshe kuma ta yi min wulaƙancin. Har abada kawai in mace tana min magana sai na kamar dai ita ma za ta yi min abin da aka yi min.
To, ni dai insha Allah ba wacce kake tunani ba ce. Kuma in Allah ya yarda za mu zauna mai aure mai zaman lafiya mai soyayyar da tun da kake ma baka taɓa yin ta ba.
Allah tabbatar mana da alheri.
Amin. To ya na ga ka ƙi ma dariya.
Allah Ubangiji ya sa haka.
Ai yaƙi kai.
Allah sa haka ne. Ai kwatin nan.
To. Na kuma ne? Gashi nan. Gashi nan, gashi nan. To. Ni dai zan fita.
To kuma To magana nake ta yi baka tsaya ka saurare ni.
Sai na dawo kenan. Mene? To, me ba?
Maganar Sadiya ce. Yarinya kwana biyu ta ɗauki, ban san ma abin da ta ɗauka ta ɗora a zuciyarta ba. Abincin an kai mata ba ta ci.
Ba ta ci.
To ka ganta da safe abincin abinci?
Tana ina?
Tana ciki tana ta kuka.
Sadiya! Sadiya!
Na'am.
A'a. Tashi, tashi, tashi. Wake ba za ki tsaye da hankalinki wuri guda ba, ki mai da hankalinki ki yi abin da ya kama ya dace da ke? An yi magana guda ɗaya ki zo da wannan Musa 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 kin da mutane Musa. Me yasa haka ne? Da shi da iyayensa gaba ɗaya ba su mallaki abin da za su miki ba. Sanin da ake gaya miki nan kike yi shi ne wanda zai kai ki ga matsira. Kuma shi ne daidai da ke. Me yasa za ki tunani ki wani wai Musa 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 an yi magana? Musan nan shi da kansa da shi da iyayen nasa babu abin da suka mallaka bari su ina miki wani abu. Sani ko shi ne wanda idan kin fito kamar daga cikin ruwan sanyi kin shiga ruwan sanyi, amma Musa ki fito daga ruwan sanyi ne ba za ki shiga cikin ruwan zafi. Haba! To ki mai da hankalinki.
Ni Musa nake so. Ya ni ba Musa ba. Ban san yadda zan yi.
To shikenan, to na shi shikenan. Ni zan fita sai na dawo. Sai na dawo. Ki dai samu ki ci abinci sai na dawo.
Jarababbiya. Musa Musa. Sai ka ce wani kyakkyawa in kina faɗa shi a bakinki. Kin nace to bari in gaya miki da ke cewa za ki shiga wani hali, shi in kika mutu wata zai nema, ke ce wahalalliya da Allah ya dora ko kika dora kanki, ga yaro can kwaɗeɗe. San kowa kin wanda ya rasa, kin ce ke sai Musa wannan mai hancin kamar an taka kwalta.
To shine dama dalilin da yasa na ce zan ƙauracewa zuwa gidan nan, domin saboda na ga babanku ya sa matakan tsaro a kaina, kada ya sa mu karkarta nan su dake ni. Shine nake ganin kawai ni na haƙura.
Musa, yanzu kana tunanin za ka iya rabuwa da ni, Musa?
Eh, gaskiya haka zan.
Ka dubi fa irin san da nake maka, Musa. Ka tuna fa irin san da nake ma, Musa.
Eh, gaskiya da wannan dan wannan. Ni wallahi na ma fasa ma cewa wai na haƙura da ki. Yanzu ma na fara son ki. Sai dai duk abin da za a yi min ma a yi min.
Don Allah Musa, ka yi haƙuri ka ci gaba da zuwa a ɓoye, ka ji kaga yanzu baya nan.
To sai dai a ɓoyen. In ma zan ci gaba da zuwa wajen ki sai dai in dinka zuwa a ɓoye. In dinka biyowa ta inda nake biyowa ɗin nan.
Musa, ɗan kalle ni.
Na? Na?
Ɗan kalle ni.
To. Na kalle ki Sadiya.
Kin ji daɗi?
Na ji a cikin zuciya.
To bara in sauri in fita kada yanzu.
To ni ban gane bayan da ke ƙoƙarin ki ba.
Wani bayani zan yi? Sai dai in kira ta zan yi ta yi da kanta kawai shi kenan.
Kira ta.
Sadiya! Sadiya! Nan za ki dawo. Kika zo kika zauna ke ba kamar sa'ani.
To ga ta sai ki maimaita abin da ke gaya ma abin ta.
To na tambaye ta, ka ganta nan da ran Allah. Ta gaya min dalilin da yasa ta juya Sani baya, ta ki gaya min. To amma da yake kai namiji ne, ni tana ba tsoro na take ji ba, mace kai wata ta gaya maka.
To ka wani irin magana ne wannan? Ke yanzu ke ba wata bace? Kina irin wannan magana gaba ɗaya kina faɗa wannan kalma. Ke yanzu abin da nake buƙata da ke, ko ɗan gidan uban waye shi wannan Musan, kuma ko a gidan uban waye ko a gidan uwar waye ki kirawo min shi ya zo tukunni in kai da idanuna, sannan ma in iya ganewa in tantance wai shin shi wannan Musan zai iya takara da inda Sani ya sa jiki, in fara gane wannan tukunna, sannan in gano ma me ya kamata, abin da ya kamata yi.
Abba, Musa mutumin kirki ne.
Kirki ina? Yana zancen banza can wofi. Ke bai ki sani game da wani kirki? Wato za ki zo ki fara mana kodi a nan ko? To in kika ce za ki koda Musa, ni kuma zan koda miki tafi in so in ga abin da za a yi. Aikin banza aikin wofi. Tashi tashi ki ba tafi ji. Zancen banza can wofi. Wannan ita kuma bai sani game da kirki. To ba na san irin wannan. Ke kuma abin da zan gaya miki, kar daga yau in ƙara jin irin wannan kalmar ta fito a bakin ki a gabanta. In wani abu ta yi miki ki tattaka mata wuya, ba abin da za a yi. Ƙarshe ki kai ta asibiti dan ke ce uwata, ba wani magana wani wai wani ba na san wannan. Kin ji abin da na gaya miki?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Barka. Barka da na gaji na gaji. Na gaji, tashi tashi tashi. Sa takalmin ka mana. Sa takalmin ka.
Alhaji, dama ba wani abu ba ne ya sa na zo wannan wajen.
Na.
Game da wannan yarinyar Sadiya 'yar gidan Alhaji Shehu.
Eh.
Ta ce min mahaifinta iya nema na.
Eh. To.
To saboda abin da na duba na gani, idan za a ci gari sai an haɗa da ɗan gari.
Gaskiya ne wannan.
To shine kamar zamantakewa ko da kai da shi shine dalilin da ya sa na zo nan ɗin wajenka domin dan Allah dan Annabi Alhaji.
Eh. Na.
Idan ka tashi abin da zai mun, ina jin magana ce ta taimako saboda yadda nake iyayena a cikin halin da nake ciki. Na nemi taimako saboda in samu in dinga ɗan samun abubuwan da zan taimaka iyayena.
Mm. Ka dinga taimaka musu.
To shine nake so dan Allah dan Annabi Alhaji, idan an tashi zai mun wannan abun, dan Allah a sa baki a sa ya taimaka mun.
To abin da nake so da kai, da shi kuka yi magana ko kwa da ya tashi?
A ba da ni ba ne, da yassa ne.
To shi kenan. To abin da za a yi, tunda dai har ta an samu ba mu san tsakaninka da ita ba.
Haka.
Kuma shi Shehu da kake magana amini na ne tun muna yara.
Haka.
To ba zan ce komai ba, amma tun da yarinyar ta amsa, ba mamaki akwai wata dangantaka tsakaninka da ita mai ƙarfi da take so ta taimaka maka.
Haka ne.
Kuma wannan maganganu da ka faɗa, kana son a taimaka maka ne saboda ka taimaka iyayenka, ka riƙe kanka. Duk wanda yake da zuciya irin ta musulunci da imani da kyautayi dole ya tausaya maka.
Haka ne.
To abin da nake so da kai shine kafin na samu shi Shehu mu yi magana da shi.
Mm.
Amini na ne, baya yin komai sai da shawara ta.
Mm.
Amma kafin na same shi zan baka wata dama ni a nan ɓangare na.
Mm. Mm.
Ka zo ka zauna a wannan kamfanin, ba nawa ba ne, nawa ne, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
Mm.
Amma ni ne nake serving as managing director a kamfanin.
Mm.
Ka zo ka zauna a kamfanin nan, muna sai da babura da sauran abubuwa wanda kekuna, babura da motoci da duk abin da talaka yake amfani da shi wajen gudanar da rayuwar shi ta yau da gobe.
Mm.
Ka zo ka zauna a nan.
To shi ke.
Duk kwastoma da ka kawo ƙwaya ɗaya ya siyi misali babur.
Mhm.
Idan babur ɗin nan 70,000 ne, to kai kana da 10% na wannan kuɗin ko kuma baka 20% na kuɗin.
Ehe. Mhm.
Ya danganta da irin mutumin da ka kawo, ya kuma danganta da irin abin da aka siya.
Haka.
Amma abin da nake so da kai, Duk abin da za a yi, ka sanya ikilasi da tsoron Allah a cikin zuciyarka.
Gaskiya ne.
Idan kai wannan, Allah da Allah da zai baka nasara.
Allah ya ba mu.
Ba ma kai ba, duk wani wanda ka ji wanda yake buƙatar siyar kaya irin nau'in wanda muke siyarwa, muna sai da kayan babura, muna sai da babura, muna sai da motoci. Duk wanda ka ji zai sayi irin wayannan kaya, idan ka kawo shi ya zo ya siya a wannan kamfanin, to kai ma kana da wannan kamashin na 10% ko 20% based on yanda ka kawo mutum ya zo ya siya. Ko da za ka yi directing mutum, yana nan a Zaria Road number 22, sunan kamfanin Lam'anku.
Bismillahi rahmanir rahim.
Yawwa.
Lam'anku.
Eh.
Lamba 22 Zaria.
Lam'anku. Duk wanda ka turo ya zo ya yi siyayya a nan gurin, za mu baka wannan 10% ɗin. Ko baka zo ba, in dai aka zo aka ce kai ne ka turo, to wannan kuɗi naka za mu ware maka duk lokacin da ka zo ba kuɗin ka. Shi kuma Shehu idan na same shi, duk magana da muka yi, a dai samu ka samu abin da za ka rufa kanka asiri.
Kai ne Musa?
Ni ne Musa mai sana'a.
To. Musa,
Na?
wato ya kamata a ce mutum kowane iri ne ya tsaya iya matsayinsa.
Haka fa.
To amma ‘yata ta riga ta kambamo ka, ta tattago ka, ta kawo, ta ce ita lalle kai take so. Shikenan. Abin da nake so da kai, ka gaya wa mahaifinka, ka ce da shi zan zo in same shi a gida tsakanin gobe ko jibi.
To, Allah ya saka.
Eh, kenan. To ni Alhaji Ibrahim, ni ban gane wannan al'amarin ba. Fi sabilillahi. Yaya za a ce na ba da kuɗin nan tsawon lokaci wa an wuce wata guda ba? Kuma shi kenan yanzu kuma kai a ce ba zo ba yanzu, to ni ban mai amfanin ba da kuɗin kenan. Za ka gane.
Alai Shehu, ka fi kowa sanin halin da ƙasar nan take ciki akan harkar tsaro. Wannan jami'in tsaro sai ya sa hannu, wancan sai ya sa hannu, wannan sai ya sa hannu.
Alhaji Ibrahim, maganar sa ya sa hannu ai ta ƙare. Ba gare ka duka kama kuma ga wai gaba na gan shi. Ni abin da nake magana, ka san wani tukuna ma yadda mutane suke zamuna a nan, wa'anda na wa alƙawarin su zo su karɓa birnin hannuna. Sun zo mana ya fi so bakwai, kullum magana ɗaya nake musu. Kuma haka za ta zama kenan su ɗauke ni ƙaramin mutum ko yaya? To gaskiyar magana ni dai da dai sake dai a duba da yadda za a
Amma dai kayan nan tunda aka gaya maka sun zo, mun taɓa samun irin wannan matsalar da kai ne. Wani lokaci ma baka ba da kuɗin ba kaya za su zo. Kuma ba a taɓa cewa yau ga kuɗi ni zan yadda kuɗin ka su salwanta a hannuna, ai ba zai yiwu ba.
To tunda haka ne, na ji. Yanzu kamar yaushe kake jin za a same su?
In Allah ya yarda yau Monday, insha Allah kafin nan da wajen Monday din kaya za su zo nan ƙofar, za ma ka same su a waya house ka kawai insha Allah.
To ba za ka ji takardun nan a wajena ba.
To.
Gara ka tafi da su, idan kayan nan sun tabbata sun zo ka taho a taho da su gaba ɗaya ni karɓa kawai.
Da su zan tafi. Da su zan tafi, a yi haƙuri.
Shi in ya so in abubuwan da suka wahala ni dai a sanar da ni kurum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An ga wata wala. Ai ni da nake sallama da ba. Barka da yamma.
Barka da yamma.
Barka da lafiya lau.
Na gajiya. Lafiya ƙalau.
Lafiya dai? Eh to, lafiyar kenan.
To.
Wato abin da ya kawo ni. Don Allah don Annabi na zo ne in baka haƙuri.
Da aka ne a ce mai kuɗi, ai mu da ba mu da shi, ai kullum mu ne masu laifi, mu ne masu durƙusa, mu durƙusa mu ce Allah ba ku haƙuri.
A'a, ba haka ba ne. Don Allah don Annabi, mai sana'a, ka yi haƙuri.
Ɗana shi ne mai sana'a.
To, to.
Jibirin nake.
To.
Malam Jibirin ba.
To.
Ko ka ce Jibirin na ya kaji.
To.
Ka tambaya da kyau ka ji.
Haka ne. To, to, don Allah don Annabi, ni abin da nake so.
Kuma sana'a kakkan shiru sai ka yi laƙani in ka ce Jibirin na ya kajin ma yona ne ba sani ba. Kutungun sarkin noma, kutunkun Malam Ali, kana ji da kyau, ka ji da kyau na kila kwata duk an sani, ka gane, tunga tasha ba inda ba a sani ba. Ka ji ko? Ka bincika da kyau ka ji.
A'a.
A unguwar Sagi kuma in ka je unguwar Sagi ni na kan kak nake.
To, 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 abin da nake so, Malam Jibril, don Allah don Annabi, ni na zo ne akan maganar yaran nan. Ni ina so ne ka ba zuciyarka haƙuri. Idan mutum ya yi laifi ya zo ya nemi a mashi afuwa, to ai komai manta shi ake, ai afuwan nan. Sai haƙuri. Ina magana ne akan haɗa yaran nan aure.
A'a. Abinda ba sai yiwu ba, don Allah da Annabi ka kawo shi.
A'a, ya ba zai yi wa Malam Jibril.
A na zai yiwu. Kai ba sasa kai muka tashi ba fa. Mun tashi da manyan mu.
Eh, na fahimta. To
Sarki Agwai da ido na na san shi na kuma gan shi.
To abin da nake so ne ka fahimta. Ni kar ka To kar ka ci komai, ni ba na son dai a yi tsaya da wani tone-tone, don Allah da Annabi ka yi haƙuri.
Wata ka maka tarihi.
Yaran nan koma menene, ni ina so ka sa zuciyarka a inuwa. Duk abin da za a yi to ni na riga na ɗauke, ni ne zan musu. Ka yi haƙuri. Ba wani abu.
Me nake da shi dama? Abubuwan da komai. Da shi. Ba zo ka gaya maka.
Malam Jibrin, ai shi sa na gaya maka ce da kai haƙuri, to Allah da Annabi kada a tsaya a yi wani tone-tone. Ka yi haƙuri. Wannan ya wuce, ka yi haƙuri. Ba komai. In ka samu lokaci ka bullo mu zo mu shirya yadda za a yi. Ka yi haƙuri. Wannan ba komai. Na gode. A gaida mun ita uwar gida. Na gode. To, Hajiya Saratu, abin da ya sa na ce ki zo. Sadiya dai ta riga ta jajirce, ta samu wanda ita a ranta shi take jin ya kamata ta aura. Amma ba wanda kika sani ba, wanda kuma gaba ɗaya muke so mu haɗa su aure. Wani ne daban ta samu, ita ta ji ta gani, Allah ya kashe ta kaza kaza. Gaskiyar magana mun kai ruwa rana. An yi duk abin da ya kamata ya amma yarinyar nan gaba ɗaya ta ƙi. To abin fara ya kai ga ana neman a rasa rai. Na ce to shikenan. Tunda abin ya zama haka ne, a tattara gaba ɗaya a je a yi. Iyayensa ba masu ƙarfi ba ne. Ni ne na riga na ce to na ɗauki nauyin komai, a ce a gabatar da abin da a gabatar don kowa ya zauna lafiya. Kin ji abin da ya faru. Shi yasa na ce to gara ki zo in sanar da ke na kar ki ji abin daga sama kuma.
To ai Alhaji babu wani abu. Ubangiji Allah isa haka shi ba alheri.
Amin.
Tunda dai kai a matsayinka na mahaifinta ba za ka zartar da abin da zai cuce ta ba.
Haka ne.
Ai na amince. Duk da dai cewar ni mace ce. Duk abin da ka yanke hukunci wallahi ba komai, Allah ya sa.
To dama ni ma na yi haka ne saboda matsayin na mahaifiyarta bai kamata a zartar da wani abu wanda ke biki sani ba. Shine kurin dalili.
Ba komai. Yanzu duk abin da ake ciki shirye-shiryen biki ko wani abu ko aika min idan aka yi sai na ci gaba nima da nawa shirin.
To ba damuwa.
Ba ka aika ma in zo ne sai yanzu sai a san yadda za a tsara.
To ba komai.
Allah ya sa haka shi ne ba.
Ai ba ku kin gane abin da nake so ki fuskanta abu ɗaya ne. Ko ba haka ba ne? Ba wai raina abin da Allah iman ne ba, ko kuma a wani abu ne daban, a'a. Maganar wannan kaya naki wanda aka jera ɗin nan, maimakon ki jera su kuma suna nan a cikin kwali a ajiye da zaman su, gara a sai da su. Idan na sai da su sai a zo a maye gurbin su. Allah ya taimake mu ma sai a maye miki waɗanda suka fi waɗannan, babu wanda ya ji babu wanda ya gani. To shine dalili shi yasa na ce ki ɗauko wannan sarƙa ta damuwar da babanku ya baku, maimakon ita ma ajiyarta sai ki ɗauko sai a sai da su.
Eh, ka ta ma na fito da ita.
Yawwa, idan na sai da su, idan Allah ya taimake mu, maimakon a ce yau iyayenki su suke taimakan, sai dai ni ma in taimaka wani. To dama rayuwa haka take, da kafaɗarka da ta wani ake haɗa sai a tashi kafaɗu.
Shikenan, har na jeran ba ai sai a sauke duka haɗa.
Yawwa.
Sai ka ga kai sirri ne ko ba haka ba?
Yawwa, amma kar ki faɗa wa kowa. Kada in ji kada in gani, yadda na ɗebi kayan ki ba wanda zai san sanda zan dawo da su. Yawwa.
Gashi. Wannan sarƙa ce.
Sarƙa ce wannan?
Sarƙa ce wannan. Wannan ɗan kunnaye ne. Wannan kuma zoben ne.
Kaya. Kaya naki na kwalin nan tun da baki jera su ba.
Duk suna ciki. Duk suna nan. Na jeren ma duka.
In Allah ya kai mun anjima zan turo a ɗiba.
Har na jeren ma duk a haɗa.
Yau wajen har na jera a haɗa ba. Abin da za a yi kenan.
Shikenan.
Ni yanzu tashi zan yi in wanke hannuna in tashi in tafi.
Wallahi kenan. Ka je gaisuwar maƙotan nan ba kuwa?
Na je. Don ma nan ne azahar.
An jima ma zan shiga.
Yau ke je ki leƙa. Shi kenan. Kada fa in ji kada in gani.
To a dawo lafiya.
Yau sai na dawo.
Wallahi da gaske ne.
Yanzu kada gaske kuke ba za ka fita ba?
Ai ina nan.
A dan Allah kar kai mun haka.
A to shikenan.
Ni wallahi gaskiya ni na fi son ka tafi ofis ya
A'a, na gaya miki yau ba inda zan je, abin da nake so kawai ina nan. Kin gane?
Kana gida mu zauna mu rashi.
Eh, ki girka abinci. Mu da nan wajen. Yawwa, mu lalita a nan wajen kawai.
Kawai mu zauna.
Eh, haka nake so.
Kai ta kallo na ina kallon ka.
To kin gane ke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Ah, sanu.
Yawa. Zauna ga wuri.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ya kike?
Ba gajiya.
Lafiya lau. Dan Allah tashi ka fita, ni ne baƙuwa.
Eh, na ji zan tashi in fita, amma ki sani ɗaki ma na shiga nan ba za ma in waje ba ke tunanin na tafi.
Abu za ma ka je waje ba?
Eh, saboda haka in kun gama zan zo ba ke ki ji ta wai tukwara ta ke kenan.
Ta cin gahuna. Ni wallahi ba korarka nake ba.
To, bari in shiga daga ciki. Ɗaki.
Da wannan ki zauna. Ya garin?
Kina nan.
Ya aka ne miki waya shi ne kika kashe wayarki.
Ke ba kya ma ko Kin san ba mu da wuta ne wallahi, ba caji a wayar.
Wai, kuna fama da rashin wuta.
Ke ba kya ma ko kishin mijinki?
Ya ni kishi?
Abinda za ki lailaya shi ya zauna a gida?
A wani irin?
Kya riƙa kora shi ya fita waje?
Wallahi to a zauna, in ya zauna a gida za mu ci soyayya? Ai dole sai ana kin gane.
Saboda haka ake yi ko shi kenan da kuɗin nawa ba kuma sannan sai kawai ka kama sai ka ga dama, sai ka ga dama kenan za a kawo kaya ko ƙwaya, haka ake yi.
Amma dai ba mu taɓa yin haka da kai ba ko?
Ba gashin su gashin su.
Amma yaushe Alhaji Shehu za ka ɗaga hankalinka?
Ya ba da hankali ba kuwa, ni dukiya ta. In ɗin kuɗin nawa ba kun shi kawai ka je kai abin da ga dama sai abin da kai na
Amma kaya ba dai ga fa irin su kana gani ba sun zo. Sama da babura 3,000 suna waya house, kai ka sani.
To na ji. Wannan baburan ba royal ba ne? Na ce ba royal ba ne wannan baburan?
Royal ne.
To su ne yayin zamani, su ne irin wanda ni ma nake so a kamo zuwa ƙasa.
To waye gaya maka na can waya house din ba royal ba ne? Ka je ka gani da irin ka.
Kan nan cewa ba kai ba su zo ba, haka ake yi.
Kayan da fa yi da su. Suna nan a waya house, ko yanzu in kana buƙata ka zo mu je su.
Alhaji Gurin, idan fa abin nan zai kai maka ɓaci ne wa'annan ne zan fara kwashe ma tukunan je aji in so kuma sai zan yi karɓi sauran. Haka ake yi.
Bari in kira ma'aikata, bari in kira ma'aikata su diban maka.
Saboda ka ƙwaya bakwai ne a nan suka rage, sai ka ba kuɗin ƙwaya bakwai na baka, kuɗin ƙwaya bakwai na baka. To wannan ba taɓa sabuwa ba. Fi sabilillahi ni ba za ta yiwa ba. An daɗe ni na gaji da gafara sa ban ga ƙaho ba. Ba zai taɓa yiwa ba.
To yanzu dai ka yi haƙuri.
Kuma
Ka yi haƙuri yanzu saboda gaskiyar magana ni idan raina ya ɓaci ban san fa abin da zai biyo baya ba.
to o ne kake ba ɓaci rai ka karɓi ba kuɗin nawa a
To na taɓa maka haka
Ba zan taɓa yadda da irin wannan lalata ba. Ba zai yi ba ka kama ka tafi can Legas gindin gada a shirya maka wannan shirya maka, ni kuma ka zo ka ce a kai na za ka zo kare da wannan. Wallahi ba zai yi ba, na gaya maka.
Kana nufin cutar ka zan yi?
Ga alama na gani.
Kamar ta kamar ni in cuce ka, Shehu?
To kafin da kuɗi yayi.
Ni ban fi ka kuɗi ba.
To kuma shi za a magana cutar ka ce ba za ka cuce ni ba. Na ce ba za ka cuce ni ba. To billahi lazi na gaya maka waƙa dai ko waƙa ce yau ake maka a maka yau a maka gobe a maka jibi kana biyan kuɗi ka ce za ka yi.
To ni dai
Saboda haka ni ba zan yadda ba. Idan ba za a fito da kuɗin nan ba ko kaya akwai yanzu zaman kuɗi. Na gaya maka.
me kake nufi?
A koma me ake nufi?
Kana nufin mai da nisan za ka yi?
Ban bai ba. Sai bai da kai can yaso in ga wanda zai je ya fito da kai.
To Allah baka haƙuri.
Haka ake ana gaya maka dai.
Allah baka haƙuri.
Na dai gaya maka ni haka ake.
Ai ko maki ba na son ya je gurin nan, mu je mu sasanta.
Wannan gaya gaya kuma wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Yaya?
Allahu akbar, mutuwar nan nake jinjinawa malam da ka shigo mini da ita. Kai ce, kai ce abin da zai kare mu.
Wallahi da zai liman da kaga Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya.
Ayyo. Kai, kai, kai.
Ba abin tausayi irin Hasiya matarsa.
Ayyo Allah, ga yara ƙanana.
Duk na riko ne, duk na riko ne. Hasiya ba ta taɓa haihuwa ba, ba su haihu ba.
Allah sarki. Ayyo, ayyo.
Riko ne, wallahi riko ne.
Ta riƙe 'ya'yan nan kamar nata.
Kai, haka Allah ya yi ta. Lalle man Allah ya masa rasuwa. Wallahi lokaci guda.
Babban bango ya faɗi.
Lalle makota ma ya aika fa aka yi magana. Ya ce to a kirawa ne ya je kai shi asibiti. Makotan nan nasa nan da nan abin da suka yi masa a sai dai Allah saka musu.
Allah sarki.
Wallahi sun kyautata, haka ake son makotaka.
Sanda muka je duba shi bakin na raɗau.
Duk ko minti 2 ba a yi ba fa da bakin kuma ya kare shi kenan kuma ya tafi. Mutum bakin me yake a rayuwa na yanzu? Duk abin da mutum yake yi kare ya yi ko.
Eh, to kuma gurin ne da tazara da za ka bari wannan yaron ya zo sai ya rage mana ya kai mu. Ko?
Ke kikan ɗora wani abu a kansa. Eh, yanzu ina yake? Ni ba zan zauna jiransa ba. Ƙara in ai in je nan makota, ƙaran kira ko da Audu Mambo ya zo ya ɗauke mu a abin nan ɗinsa mu tafi.
To samu mana wanda zai kai mutum da ya shigowa.
Yan banza malam, mutumin wofi. Ka ce za ka yi Audu.
Kan ku damu. Nenu.
Lafiya lau.
Na gaji.
Kai, ni gannan gaisuwan ba na son ta miƙe ko ka miƙe ko ka yi ƙasa gaba ɗaya. Ba za ka zauna min ka durƙusa min kamar kana kan turmi ba.
Ni wallahi ni sha'anin nashi na bani mamaki. Yanzu durƙusan ma a gaisa ta gagara sai ka wani goho kamar za ka yi kashi. Saboda Allah da Annabi. Kuma yanzu yaron nan ya ɗauki wani abu ya dinga cika yana buɗewa yana takama har wani ɗan doro'i ya kokoko da shi haka. Gidan liman za ka kai mu, liman ya rasu kuwa.
Na ran shi da mutuwar liman. Yanzu sai Allah motar ce tana can gurin wanki, sai dai an wanke sai a je a kai ku.
Zan.
Ka ga inda ya kaɗe mana riga. Ka gani? Ka gani da wani doro kamar zabo? Malam har wata ya buɗe wani murya fiye da na da murya sai ka je shi fa kamar gogen tsimma.
A'a, ni ba laifi na ba ne, ake nake kallo.
To ka
Yaron nan ki bar shi ya sha nono shekara 2 daidai kika ki.
San da zuwa.
Amarsu. Ai wato ai Allah Allah nake kawai in zo gida in ganki hankali na kwanta. Wato da na doso da na ganki kawai sai in ga kin wani war dukkan haske daki.
Ni ma ina. To kawo maka fifita tun da zafi kake ji.
Aiki kuma inda yake tafiya da nake duk wani abu ke dai kika baki ki yi min kaza ki yi min.
Saka mun gani inda kai kake sawa.
Allah to Allah sa gaba ko ba da gaba da kin tuna min da wani direba shi ƙura maleji in ya haka malam.
Yawwa gaba. Eh. Ayya.
Eh.
To ko in kawo maka ruwa? Amma
Ni kawai ni ai tashin da zaki wai kafin ki je ki dawo kuma ni ai ba zan dinga ganin ki ba kawai ni ke zauna kawai. A cikin kama ruwa ba in na tashi shan ruwa in na tashi shan ruwa.
shi kenan. Ga kofi ɗinka ya cire ko kamar wanda kai ko kawo a waje?
Haba. Haba. Yanzu wannan yaron abin da zai mana kenan. Eh? Duk ɗa yana son iyayensa, amma shi baya son mu.
An fa gaya masa fa, an ce an gaya masa ya ji ya ce zai zo. Gashi har ruwa yana neman mana abin. Mu ta tafiya a haka.
Shi kenan.
Shi kenan, ya dinga yi ya gani. Gashi nan ga duniya, ya dinga yi ya gani. Tunda shi ba zai kyautata mana ba.
Ko har abada ba ke ba za ki taɓa gane rayuwa ba. Yanzu saboda Allah kawai kai tsaye a in baki kawai kuɗi, ba ku iya irin abun nan kisisi na ta mata da za ku karɓi kuɗi ba. Ai in ma ko mutum ba shi yake bin ka, a hankali zai bi ka. Ai kamata ta ki ce mun, "Musa, dan Allah ina son zaka bani dan Allah ko dubu." To kowa ya mutum sai i baki, amma kawai kai tsaye a wai in baki kuɗi uwa biyan bashi.
Kai haƙuri mana don Allah, ka daina ɗaga murya, wannan mammiya ce wallahi.
Eh? Haba.
Ya haƙuri, yau zauna. Yau ya laɓa ya maganan kuɗin 50,000.
Ka gan shi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sai me nake gani?
Me nake gani?
A maganan 50,000.
Me nake gani?
Su waye wayannan kuma haka?
Su uwaki ne. Na ce masu uwaki ne.
Ka ba su sadaka mana, ina bara ne.
Waye mai albaras?
This is embarrassment.
Waye mai albaras?
Baƙi ne suka zo daga Legas, yau kwanan su 2 kenan suna zaune a garin nan suna jira na, ba su ganni ba. Sai na manta za mu je zan kai ku gidan gaisuwan nan, kuma abin da yasa yanzu idan na ce za mu tafi gidan gaisuwan nan zan iya muzanta musu baƙi fa.
Baƙi sun fi
Ka kyauta.
Sun fi uwarka da ubanka. Sai waɗannan 'yan iska ko?
Kaga wannan lalatacce tun da zo da hannun riga da ka san jelabante na san wannan baƙuwa ce.
To yanzu mai hannun riga na.
Kada to mu tafi. Mu tafi
A'a, kawai ni dan kada in ɓata muku, ku ga na ɓata muku, zan iya baku ₦40 ku hau hais ku ƙarasa saboda ba daɗi dan na gama da hadari.
Zo mu tafi.
Ku karɓa 40 ɗin.
Hayis ko? Za ka ga hayis.
Ku karɓa 40 ɗin.
Ko ba hayis ba? Za ka ga hayis. Ba dai ka tara wannan yaran ba, barin wannan ma mai kama da fitilar keke. Za ka saman a gida.
Ashe har ka zo.
Hajiya sannu.
Sannu da zuwa.
Yawa. Na wuni, na gajiya.
Lafiya? Ya mai jikin?
To alhamdulillah.
Ya ƙara.
Sannan ku ya gidan.
Lafiya ƙalau.
To Allah ba shi lafiya.
Amin.
Na zo. Ni ma daga can wajensa nake, to akwai sako da ya bayar. Da kayayyaki haka, to sai na je na siyo kayayyakin kuma da kuɗi da ya ce a bayar, to amma na riga na yi amfani da kuɗin da yawa wajen siyan kayayyakin. To sai dai yanzu insha Allah na fita ina so zan ƙara sabon ki da wuri sai a karɓa kuɗin a kawo.
To da wai ni a tunanina sai nake ganin da wai in koma can ɗin da zama gurin shi ko kuwa?
Asibitin wai?
Eh.
Ai ina ganin kar ki damu kanki hajiya, saboda shi yanayin da asibitin yake ai ba sa buƙatar wai ko wani majiyyaci ko wani abu haka. Dan dai su idan dai an kawo musu mara lafiya to sun gwammace su kula da shi komai da komai. Da lokacin da ake zuwa wajensa da komai duk ba ruwansu, suna da wani tsari mai kyau.
Shikenan.
Kwantar da hankalinki, fata dai Allah ya bashi lafiya.
To amin.
Eh, fatan mu Allah ya bashi lafiya. Bari na je saboda kana ɓata lokaci zan ƙara bankin.
To, na gode.
Eh, to sai an jima hajiya, sai an jima.
Eh, na gode madalla.
Sai tafiya kake. Babu raks. Na fito ma da ita. To shi kenan, yanzu nawa za ka biya in baka?
Nawa za a baki?
5,000.
5,000.
Au, 50,000. Au, miliyan 50. Wanda nake yi.
Allah Ubangiji ya kai mu wannan lokacin da zan baki miliyan 500 ma ba miliyan 50.
Allah na ji daɗi.
Wallahi a ce ki je ki wasu Lagos.
To, sai yaushe za ka da in ka tafi?
Uku na gama abin da nake.
Mu gaskiya ƙarfe 3 wallahi.
Ƙarfe 3?
Gaskiya ni ƙarfe 3 ya mun nisa.
To kin ga na gatare minti 30.
Ƙarfe nawa?
2:30.
A ni wallahi ba 2:30 ba.
2:30. Na doke wata 30.
Nawa kenan?
Daidai.
Gaskiya a'a ne.
To kin ga na shure wata 30.
Da shin kuɗi wata 30 ɗin.
Ƙarfe da yake son dawo. Na ji amma inda da ƙarfe 1 ke me zaki me kika tana da mu?
Ƙarfe 1. Me kake so? To ka samu wannan.
Wani sa da kai ba na son ciwa na to samu.
A'a, ni ban saba nuna. Kai ta lanƙwashe.
Zai gidan ga samun hula a ƙiya mutane a dinga ɗauka ni tsohon ga na cakam nake.
Ɗan shila ko?
Yawwa kin gane ke. Ah, ni na manta ban gaya miki ba wannan ƙawar taki ta zo.
Ta.
Ya sunan ta ne?
Wacce ta zo faran nan dai ta zo ofis ɗina.
Ofis ɗinka?
Eh, ta ce wai ta ɗan zo baya ne haka dai wani waje, sai ta ce bari ta ɗan ƙara so mu gaisa.
Yaushe?
Jiya. Tana da kirki wallahi. Me?
Awa kuma.
To bari ta riƙe.
To shi ke.
Ne ta ji kullum sai na gani.
Sai ka dawo bye. Ta je ofis ɗinsa.
Salamu alaikum.
Waye? Amma alaikum salam.
Ya aka yi kawas?
Me wani ƙawas? Dan Allah in tambaye ki. Me ya kai ki ofis ɗin mijina?
Mijin ke gaya miki na je ofis ɗin shi?
Yanzu ya gaya min ya ce je kin je ofis ɗin shi.
Oh, eh, na je ta bayan layin wurin ne, sai na ce bari shiga gaisa.
Kuma haka kawai daga bi ta layi sai ki je min ofis ɗin miji. Ai sai ki kira ni a waya ma, ko kuma ki ce a'a shi da zan je gurin mijinki. Haka kawai sai ki tafi min ofis ɗin miji. To kin ga tsaya ki ji. Ni duk mutuncin da muke da mutum. Ke ko ina faɗuwa kika faɗo ƴaƴan jima kashin awa kai kenan ko, to wallahi ba zan yadda ki je min. Ni ki shiga mu'amala ta da mijina ma bana so.
Ya haƙuri.
Wallahi wallahi na gaya miki, wallahi kudrat kan ki ƙara zuwa gurin mijina ko ki mishi waya.
To ya.
Irin ku ne kun zo kun ga wayan miji sai ku ɗauka ku ɗan yi flashing ɗin lambar ku sai ya shige cikin lamba sai ku ringa kiran miji. Ku dala fice min daga gida ko kuwa dala fita munafuka.
To dama ba wani abu ne ya sa ni ce ku zo ba, illa Sadiya ce ta zo da wata magana. Ta zo ta ce tana da buƙatar kuɗinta na gado a bata, za ta ba mijinta wai zai yi jari da shi. Shi ne na ce bari in kira ku zo, da yake ku maza ne kun fi mu nisan hankali, wataƙila ko za ku gani ya dace, in bai dace ba kuma to.
Kuɗi kuma, Sadiya?
Eh, ni dama na yanke shawara akan a bani kuɗi na saboda ina zaune haka bana son abu a kaina. Kuma kun san mijina ba shi da ƙarfi. Shi ne ce to a bani, in aka bani ka gani sai mu ja jari.
To ya za a ɗauki kuɗi yanzu gaba ɗaya cantaracek a ce an ɗauka an ba mijinta? Aba manaja, ai tunani mana wannan marar. Ta ɗau kuɗi fa ta ɗauka ta ba mijinta.
To, wato Sadiya, ba ni duk ba wannan ɗin ba. Ka san duk inda aka ce akwai hakkin mutane a hannunka, akwai amana a hannunka. To idan irin waɗannan maganganu suna tasowa, babu abin da mutum zai tunani illa ko dai akwai zargi ko kuma akwai ana tunanin wani abu haka mara kyau a cikinsa.
Gaskiya ne.
Mu ba fita za mu yi. Yanzu kin taso da wannan magana, kin ga ba abin da za mu gani illa ko wataƙila ko dai an ziga ki ko kuma akwai zargi a cikin al'amarin. Ina fatan babu ɗaya daga cikin wannan abubuwan.
Ni gaskiya ba zuga na aka yi ba, kawai na zauna na yi tunani ne kawai na ga hakan zai fi cancanta.
To duk kuɗin kike so a baki?
Gaskiya ne dai son samu ne a bani duka.
To Hajiya, ke me kika ce? Saboda ya kamata a ce da ke kuka fara zama kafin ma a shigar da mu cikin wannan magana ko?
To gaskiya manaja, tsakaninmu da kai babu zancen zuga ko wani zargi ko cin amana. Saboda tun da ran Alhaji ka riƙe amana kuma ana tare har yanzu. Saboda haka kaga babu zancen wani tunanin batanci a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma ita gaskiya ta ce ne a ɗauki kuɗin nan a bata, ni kuma na gani ta yaro kyau take ba ta ƙarko.
To kin san Hajiya, ba wai mu abin da muka hango daban, ita kuma abin da za ta hango daban. Duk da yake dai ta fi mu sanin sirrin mijinta, kuma kuɗin nan naki ne. In ma ca kika yi mu baki ki je ki kona, to sai mu baki iyaka namu shawara, saboda kar mu bari ki je ki shiga wani hali gaskiya. Eh?
Ba wai a ga bayar ba, ba ga ɗan kunna ba, ba ga sarƙa ba, a duk wannan minus ne. Yawwa, to don buƙatar ni kin ga 50,000, 190, 200,000, 300,000, wannan ba su fi kuɗin shan mai ɗina ba.
Da sharaɗi amma ba. In dai za a ba da kai bori ya hau, to ba abin da.
Kin ji abin da ya gaya muku, in dai za a ba da kai a samu bori, to ai shikenan buƙata za ta biya.
To me zai hana?
Yawwa.
Ai wallahi in dai wannan ne wallahi ka kwantar da hankalinka.
Yau.
Wallahi gidan ka zo.
To amma ina kin san ni har abada bana na fi son in dai har zan in dai za a ce mace ce, to na fi son macen da za ta dinka min kisisi na ta min shagwaba, in za ta yi min magana da sanyin murya, ta min fari, tana jan hankali, tana dan yi min irin dan abubuwan nan na mata ana jan hankali, to yau buƙata za ta biya.
Ya dalin wallahi idan ka nake so na. Musa, me nake gani? Me haka Musa? Musa, me haka?
Ina ruwanki?
Haba Musa, zai kana ganin haka ya dace Musa? Kana ganin wani ɗabi'a da ka ɗauka ɗabi'a ce mai kyau, ɗaki Musa, ɗaki na kan gado na wanda baba na ya siya min, Musa.
Ina ruwan ki da su?
A kaga.
Ba za su fita ba.
Musa, da Allah dakata. Mu fa ba za su ci mana mutunci a gaban ka ba. Kai, ku tashi mu tafi. Haka ake rayuwa?
Gaskiya ka wani baya haka.
Amma ba ki da mutunci wannan yarinya.
A haba.
Da Allah ku dawo.
Ya za mu dawo? Kai zaman ka da matar.
Murtala.
A.
Da Allah. Ya gana. Kinga. Ba ki da mutunci.
Wallahi tallahi ƙimar ka Musa da darajarka da mutuncinka sun zube a
Ni za ki gaya mutunci na da kimata da daraja ta ya zube, i zube mana. A duk mutumin da Allah ya horewa ya bashi kuɗi, duk rashin mutuncinsa wallahi a mai mutunci yake.
Kai ka ɗauki dukiya da kuɗi wani abu duniya saboda ka san mu gada muka iyaye da kakanni, ka kuma ka samu a sama.
To ni gidanmu babu, talauci shi yake zubarwa da mutum mutunci, amma ba dukiya ba. In dai kana da kuɗi to kuɗi ba sa zubarwa da mutum mutunci, sai dai talauci ya zubarwa da mutum mutunci. Ni za ki gayawa mu da muka gaji arziki, tantagaryar arziki, ba ma taka haye ba.
Yaudara da cin amana da
Dalla ni ki je ki wuce ki bani waje.
ba zan wuce ba Musa.
Ni nake gaya miki magana kike cewa ba za ki fita ba.
Wallahi ba zan wuce ba saboda mutuncin da ƙimar ka darajarka sun zube a ido.
In gaya miki magana ki ce ba ki ji ba. Ke dama ba ki da mutunci.
Kaga suna jiran ka, je ka same su. Idan ka dawo sai ka zazzaga min duk masifar da za ka zaga min. Amma yanzu ba.
Ba na ce kar ku tafi ba, ku tsaya ni. Kar ku fice. Wallahi to dama dalilin da ya sa ki na ce zan zo in gaya miki sweetheart. Magana tafiyan mu Ingila wajen tomorrow ko next tomorrow za mu yi tafiyan nan ko next year.
Da uwarka zaka tafi Ingila? Me abin ki sisi na fasawa ido? Me kake da shi? Me kake da shi? Me kake gadara da shi a garin nan? Baka da komai. In kuɗi ne akwai wanda ya fika, in isa ne akwai wanda ya riga ka yin shi so dubu, in kuma gadara ne kafin kai wani yayi. Sai ka ta nuna isa kai wani ne, kai wani ne, wai kai. Kuɗi ne ka jawo kai wani ne, wallahi ka shiga hankalinka. Wallahi ka shiga taitayinka. Gidan kuɗin banza za ka zo ka ce mu kai wai za ka kai ni wani outside. Ka shiga hankalinka ka kuma shiga taitayinka. Gidan kuɗin da in ma yau gidan da kake gadara da ci kake cewa kuna da gida, baban kana da gida, kana da kuɗi, kana da mene, kana hawa mota, ƙaryan kana banza kake yi. Gidan kuɗin da ake sa ran yau in ana ruwa gaban ku na faɗuwa, yau ko gobe zai rushe. Jiya nan, jiya nan, jiya nan na ga baba ka tayi tagumi gida zai rushe. Sannan kuma ka za ka zo ka ce min wai za ka tafi da ni wai America. Ka shiga hankalinka da ni wallahi.
Assalamu alaikum. Wannan wani irin wulakanci ne da rashin mutunci da takirin wulakanci iri-iri daki-daki da kike yi wa mutane. Ya za a in banda shashanci gida a ce ai ta sallama kin tsaya kina wani kallace-kallacen banza da na wafi. Haka a irin wannan kallace-kallacen da kike yi aka ɗauke mun agogo da leta.
Yi haƙuri Musa, wallahi ban ji ba.
Kifin banza, kifin wafi za ki tsaya ki neman wani kalle-kallen banza da kalle-kallen wafi a kan TV.
Haba, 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 haba Musa, haba Musa, haba Musa, me ya haka dan Allah dan Annabi? Haba Musa, me ke damun ka ne? Kana abu kamar baka kamar kana shashe, kana da hankali Musa, kana da hankali Musa.
Ni
Wa?
kike cewa ina da hankali ma kuwa?
A a a a a haba Musa, haba dan Allah, haba Musa dan Allah dan Annabi.
Kike cewa ina da hankali? Ni kike gaya ina da hankali?
Mutum ba ne.
Ba TV ba ce, ni za ki gaya baban kurin siya.
Ya wuce, ya wuce Musa, ya haƙuri. Ya wuce Musa.
Jibi inda kika bi kika rami, kika kwanjame. Kin ga yadda kika dawo kuwa? Yadda kika san karas haka kike. Haba Sadiya. Ina kayan ɗakin ki gaba ɗaya jiran da aka yi miki?
Duk ya kwashe ya siyar.
To ina shauran gwalagwalanki?
Zuwa yana mun kuka wai abokansa sun damfare shi a kasuwa. Shi ne ya ce in bashi, shi ne na bashi ya siyar, kuma ya cinye kuɗin ma.
Ina jarin da mahaifinki ya baki ya ce idan kin zo gidan miji ki dinga juyawa ki samu naki na kanki?
Shi ma ya cinye.
Ba shakka. Sannu ya daɗi miji. To duk macen da ta ce namiji uba ne, wata rana za ta mutu marainiya. Namiji ba ɗan goyo ba ne. Ke ni ba dan ubana ba, da na tsine wa maza gaba ɗaya wallahi. Haba Sadiya. Mahaukaciya ce ke, baki da hankali? Wa ake tausaya wa ɗa namiji a wannan lokacin? Ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. Jibe ki, kin rame, kin kwanjame. Ku sai irin san sa ce ke a kan ɗa namiji. Kai, ashe baka da mutunci? Ɗan iska, munafiki, algungumi, butulu. An maka rana kai wa mutane dare? Eh? Uban wa ice kamar min da ya kamar baiwa a gidan nan?
Ubanki ne!
Ubana? To dan ubanka, dan uwarka, dan uban babanka, dan banza.
Musa, mahaifiyar ka ci mutunci a gaba. Ka ci mahaifiyata mutunci.
Dole, ai barewa ba za ta yi gudu ɗanta irarrafe ba. Musa, ni kawai cin mutunci ko? Wallahi sai na salwantar da rayuwarka. Sai na wulaƙanta ka a garin nan. Kamun ɗaya sai na yi maka goma ƙwarara. Ba a taɓa ni ko a taɓa jini na a kwana lafiya. Ina son sanar maka Musa, wallahi ni ɗin nan da ki bari ci. Wallahi sai na ci maka mutunci, sai na wulaƙanta rayuwarka. Mu zuba da kai mu zuba. Wallahi wallahi bala'i da masifa ka dinga ganin su a gidan nan kenan. Kuma ni kai ko kaɗan kenan daga cikin masifa ta. Sai na jera maka abubuwan da sai ka yi da ka sani a kaina wallahi.
Banza aikin wofi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A lafiya hajiya. Sannu da zuwa.
Sannu ka dai. Ba zama ikali ba zama. Wallahi albasa ba ta halin ruwa ba. Kin bani kunya. Kin nuna min cewar ba ke kika haifi Sadiya ba. Ashe ba ki da kara? Ba ki da riƙon amana? Dama an faɗa. In dai ba kai ka tsuguna ka sha zafin haihuwar yaro ba, baka san zafinsa baka san kan kishinsa ba. Nan aka yi min karfa karfa akan auren Sadiya. Ba wanda nake so aka aura mata ba, duk wannan bai ishe ta ba. An aura mata wanda raina bai kwanta da shi ba, shi sanadin ya ta wahala ne. Daga gidan nake, na je ido na ya gane mini. Sadiya a wulakance. Sadiya dukan safe daban na rana daban mijinta yake mata. Sannan ya kwashe kayan ɗakinta gaba ɗaya ya siyar, ya eba gwalagwalanta, ya bata ta zama matsiyaciya ko to ba mu gaji tsiya ba. Nan mahaifin tun kafin ya rasu kika riki Sadiya tsakanin da Allah, ashe ganin ido ne isa kika yi masa haka. To shikenan, na je na gane wa idona masifa da bala'i. Yanzu na fara akan Sadiya. Zan daura ɗamarar masifa da bala'i da kowa duk wanda ya ci taɓa jini na.
Kuɗin gadon da ya cinye.
Gaba ɗaya kuɗin gadon Sadiya ya cinye. Ya bar yarinya a tsiyace. Dan kin san ba a garin nan nake ba. Shi isa ko ina aure a wani gari, shi isa kika bar min yar.
To saurara ki ji. Ai ina ga ke ko wani ne ya je ce ni na ci amanar Sadiya, za ki ce ba haka ba. Saboda ke kanki kin san halin Sadiya, zurfin cikinta. Ba yanda za a yi ta fito ta gaya mun magana ko a gidan nan tana zaune yarinya nan abu ya same ta ba za ta fito ta gaya mun maganan nan ba. Kin gani? Kuma ke kin san wallahi ban taɓa sanin Sadiya a halin da take ciki ba. Tunda yarinyar nan in naje ba ɗaki take kai ni ba, ban taɓa shiga ɗakin ta ba, iyakaci na ko tsakar gida ko ta sa min tabarma ko ta ban kujera in zauna ko falo bata kai ni ba, ya za in san halin da take ciki.
To shikenan, to ina so in sanar miki cewa tunda ke ba za ki je ki bincika da kanki ki je gidanta ki bincika ba, ni yanzu Allah ya duro da ni garin kuma na je na gane wa ido na masifa da bala'i. Wallahi na faɗa na sake faɗe, duk wanda ya taɓa yarinyar nan kuma zan koma zan sake samun mijin daga shi har iya kowaye ita zai taɓa.
Ba min ya jini na wallahi ya taɓo bala'i. Bari in koma. Duk a shirye nake da ku gaba ɗaya. Zan koma ba kyalewa ne ba.
Haka ne, tun da ni ba fita ba, daɗin abin da ya ba ni na zaɓi mijin ba, ita ta zaɓa da kanta kuma ubanta ne ba da ita. Da ba ya mijin ne aka yi auren sai ki ce na cuce ki.
Yanzu Musa, Musa, abin da zaka saka ta mana shi kenan Musa. Musa, duk irin zaman da muka yi so da ƙauna da amana da riƙon amana da mutunci da rufa asiri, Musa, ba irin wanda bai yi ba ba. Amma da yadda zaka saka ta mana shi kenan Musa. Yanzu abin da kai ka kyautar ɗafu tsakanina ne da kai Musa ma hayo da kai ba.
Ɗan banza, uban ɗan na ce, ɗan ubansa. Za ki je ki rinka yaɗa ni a gurin 'yan uwanki, ki riƙa cewa na kwashe miki kaya, na ebe miki kaya. Ni duk bautar da ne miki baki gani ba, za ki zo ki yaɗa ni ki ce na kwashe miki kaya. Ni kike ga wannan magana? Ba ki da mutunci dama, an gaya miki ba ni da mutunci ne da kike gani na nan.
Wayo Allah, lafiya ta na shiga uku na lalace. Ko da albarkacin haihuwar da muka yi da kai Musa, bai kamata ka nemi ka tozarta ni ba Musa.
To, to, na ce to.
Musa, da duk irin sanda ne maka irin abin da za ka yi min kenan Musa. Na so ka so irin da amana, so irin da gaskiya Musa, kaya na duk ka kwashe ka sayar, gado na duk ka cinye.
Ok.
Amma na rufa mana asiri Musa, ko ƴan uwana ban yadda na sani ba. Yanzu yin abin da za ka yi min kenan.
Sai ki je ki ci gaba da yaɗa ni. Karewar yaɗa ni, ki tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ki je ki faɗa. Za ki je ki rinka ɗauka ta kina yaɗa ni. Kuma magana in shigo da mace cikin gidan nan yanzu ma na fara. Ba wanda ya isa ya hana ni in shigo da mace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sadiya, lafiya?
Dube ta.
Shigo ke din ma.
A'a, ki dai kalle ta tukunna.
Kin ga shaida ko? To Musa da aka aura mata shi ne ya yi mata wannan.
Garin ya?
Musa ya ragargaje ta da belt. Bai duba darajar haihuwar da suka yi a tsakani ba, amma idan ka tafkata yarinya ta bushe ta kanjame jibete da kika san karas haka take ga ta nan. Ni ɗin nan zan nuna Musa cewar ba a taɓa iyalina a kwana lafiya. Wallahi wallahi. Ba ga shi da ya ji mata ciwo ba, ya kumbura mata jiki ko? To shi kenan. Shi kanshi yaron yanzu kuka aiki sun ɗauke shi na kai shi asibiti. Na zo in nuna miki na bar miki ita amana. Ki riƙe min yan nan tsakani da Allah. Zan je Musa ya mata abu ɗaya ko? To ni ɗin nan zan sa wa Musa abu 10. Duk ran da kai mana kankara mu kuma sai mun maka na itace. Ba na barin takuwa na. Sadiya, ki zauna a nan. Zan je.
Sadiya, ta haƙuri, kin ji na kuka. Sanni kin ji? Kin gani ga yaro ɗan mutunci Sadiya kika ce sai shi kike so, to kin ga irin abin da kika ja a kanki. Allah ya kiyaye, sanni ya haƙuri kin ji?
Ina son sanar maka cewa Sadiya ba baiwar ka bace, ba kai ka halicce ta ba. Yarinya ka samu bel ka ji mata ciwo, duk ka wulaƙanta min yar. Bari ka jin ga maka, ni ake wa kirari mace mai kamar maza kwari ne babu. Ni ce mace mai daka maza kashi.
To bara ki jin gaya miki, ni na barto mai ɓadda abokin kiwo, ni na tuku mai kai yaron makasa.
Ƙarya kake, baka buga wasu ne daidai ba. Ni na fi ƙarfin ka, na fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfin ka ma in gaya maka. Sha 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 wofi banza sa kare mu zuba ni kai idan ba sai na wulaƙanta ka ba ka ce ba suna na Saratu ba, mu zuba ni da kai.
Wallahi ba wanda ya isa yi tasiri a kaina. Ƙarya ne wallahi.
Ba dan Allah dan Annabi a ce far yaron nan ya ƙi gidan nan, yaushe rabansa da gidan nan, kuma yana garin nan.
Magana da duk inda ya je duk ya zo same mu, amma yanzu saboda girman Allah yanzu abin da aka tare ni aka gaya mu ya samu yarinya ya dinga lafta yana ta duka. Kin ga irin abin da fa na guda ba. Yau in suka ce a ɗaure shi ba shi ba ma hannu na sha.
A'a, wallahi bai shafe ka ba, shi kaɗai za a ɗaure. Iyakaci yawo ne a ce mu je kai abincin ko garin kwaki ba za mu kai mishi ba, sai dai a gama ɗaure shi har ya fito. Yar masu kuɗi? Sai da na ji tun da izo ya ce yar gidan Alhaji Shehu ne, na ce ya fi ƙarfinmu, ba kai ba ita, ya nace ya liƙe.
Duka. Na rantse da Allah kwanakin ba akan maganar batun auren nan da naje ban kare wa Alhaji Shehu kallo ba sai a wannan lokaci. Na dubi nan nan ya haɗe da nan da nan ya haɗe mutum.
Kuɗi.
Mutum.
Kuɗi. Kuɗi mu ma da tun da dai an haɗa auren yanzu yan zakan nan ya riƙa aiko mana da ita.
Ba zai ba da ba. Ai yariya zai ɗauka ta ba wannan lalataccen. Kin sani ma ko za na ba wa? Ai ne yanzu magana shi kenan, yanzu da mu da shi sai dai mu haɗu akan hanya. Kai ba zai yiwu ba. Duk inda yake ɗan lalatacce sai na zamo shi. In haɗu ɗan na kuma suna zuwa ce wai muna raɓe-raɓe da shi, shi ɗin banza. Mu san me ke da Allah zuwa.
Taɓija.
Na da naje nemo shi ma baki san yadda aka yi ba. Da aka yi zo.
Na gani kanku ɗaya da ubanka.
Ah, ni ban ce durƙusa ba, ya bar shi ba sha haka.
Na gani kanku ɗaya.
Sha haka. Durƙuso a waje zuciya bai so ba. Wai na ce zuciya bai so ba. To yanzu dalilin kira ranka ya daɗe. Allah ja zamaninka. Ka bi kayan yarinyan nan, ka zazzare da ɗaya da biyu da uku, ka sai da ka bi ta haka. Haka ta kai ga jikin kayan da take sawa ma kana saidawa. Rannan wai uwarta ta zo, Musa, uwarta ta zo a gabanta, baka dubi ciwon uwa ba.
Ke mata ya.
Ya zage uwar.
Illallah.
Ai ba kaya ba kawai ya salwantarwa da yarinya, duk abin da ka sani an ba yan na gado wannan ya hallaka shi. Da zaka ce ba kai komai ba da kuɗi ba, ka yi mana, kuma yanzu wulakanci ne zai biyo baya.
To yanzu kai da kai wannan me kake nufi? Kana zagin mutane sarkanka, ka sace kayan ta, ka abin nan. Me dalili? Sai ka ga mun dalili.
To da na duba ne na gani yarinya ba ɗiba kayanta ne wai a kawai na sa a gaba don in cuce ta ba. Ita ta ji ta gani ta yadda ta ce kayan nan in ɗiba domin a canza. Ba ci ne ba kayan nan, ba sha ne ba. Kuma da za a zo a yi muku wannan magana a rediyo kuka ji ko kuma a faɗa muku akai?
Uwa ka ce ta zo ta gaya mana. Za ka mana zancen rediyo? Mu ba za mu ji ba a gari sai a rediyo?
Kyale shi tukun.
Ka kiyaye wannan bakin na.
Bakinki? To ai ni da ni abin da nake dubawa, da a ce bakinku zai kama ni da tuni rigar kirki ma ba zan sa ba. To a tunanina bakinku ba zai mun wani abu ba. Kullum ci gaba nake. To ni a tunanina ba bata muku nake ba, tunda ni kuɗi ne ina da su, Allah ya bani, kuma ba na tunanin za su kare. Allah ya sauke. To shine kawai dalili.
Muna maka magana kana gaya mana wani maganan banza.
Hello. Mama, ya aka yi? Sun zo?
Alheri. Malam.
Idan
Allah ba mu alheri.
Ni na kawo shi maza, Allah na ce mu ya kai ka haka, ga uwarka gani. Ina maka magana ka ɗauko wani kana wani alo.
Ayya. Ai shi kenan kuma. Ai shi kenan. An gama.
Ha? Shi kenan za ka mai da ni ciki? Na ce shi kenan za ka mai da ni ciki?
Adebo.
Hajjaju.
Tsige.
Hajjaju.
Wato abin da isa na aika ku zo. Magana ce da ni kwakwara a tattare da ku. Kuna sanar da dai ni na ɗauki yata na baiwa Musa. Ya aure ta. Ya ci jarabinta. Dukan safe daban, na rana daban, na dare daban. Ya ƙwace kayan ɗakin ta gaba ɗaya ya siyar. Ɗan da ta haifa bai bar shi ba. Shi ma dukansa yake. Ni kaina da na je gidan da in masa magana akan abin da yake yata. Ici mun mutunci, ine mi da ke ni. Saboda haka ina son ya san cewa ni in an taɓa ni ba ni da haƙuri. Ina son ku je ku nemi Musa duk inda yake, ku yi raga-raga da shi, ku rugurguza min shi, gaba ɗaya daina amfanuwa a duniya nan ta maliki yau dini. Mai suna irin nawa ma da ya ji idan ga razana, abin da nake so da ku kenan.
Ajiya, an gama. Mun yi wa wani ma bare ke.
Saboda haka idan har burina ya cika akan abin da na gaya muku, na yi muku alkawari zan ba ku kuɗi tun daga yanzu har iya rayuwarku ku dinga mora abin duniya.
Karki damu. Duk abin da kike so za mu yi masa.
Da kyau.
Hajiya, me kike so a yi ma?
Ina son ku rugurugu da rayuwarsa kar ya ƙara amfanuwa a duniya.
To, an gama. Da a mutu kenan.
Ki sauraron sakamako.
Na gode.
In dai mutum ba fanko ba ne shi, to wallahi wannan abu da kike mun dole ne ki tafi da imanin mutum. Sai dai idan namiji galata sara ne.
Da haƙori? A'a, wa zai sha wannan?
Ke na ki I like wannan. Because yes.
A'a. Kai kaɗai? An shiga. To yanzu bai ishe ka ba wai?
Kai abokina kullum har abada, kuma yanzu yau wasan ma baki mi.
Waye abokinka?
Kai aha.
Ka san ni? Ka ce ka san ni?
A ba za ka yi bayani ba, ka san
Allah dan Allah.
Na ce ka san ni? Ka tashi. Ka san ni? Ka san ni?
A'a, ya ka zo ka tsaya a nan?
Ni na kara ma da jini da TV nake dan abu.
Ya aka yi?
Maganar da nake ta so mi. Alhamdulillah. Game da riba da na samu ta ɓangaren harkokina. Shi ne na ga ya dace in neme ki. Ni shawara akan me kika ga ya kamata in yi da wannan kuɗi.
Allah sarki mijina. To, ni dai shawarar da zan iya baka, abu na farko dai, kaga 'yan uwanka, ka san dai duk rabi nauyinsu a kanka yake, ko?
Gaskiya ne.
Ka kula da su, ka yi musu kowa abin da yake so. Kuma sannan na biyu, kaga unguwar nan ba yawan masallatai. Kai masallatai, ka gina masallatai kamar guda uku. Sannan kuma kaga akwai neighbors ɗinmu bayan nan, wallahi talakawa ne, ina so ka je ko a ɗan gyara musu gidan su da ya ɗan faɗi. Ko ya ka gani? Mu ɗan ba su wani abu su ɗan ƙara na abinci.
Ina su maman son da kike
Sannan yawwa, kuma sannan mu je asibitin can na 'yan yoyon fitsarin nan. Su ma mu ɗan sassi zannuwa duk mu rarraba.
Wanda aka nuna a TV nan.
I wallahi kas dan ba ranar sai da na yi kuka ba da na gani.
Ai na kula kawai ban nuna miki ba.
A rarraba musu. Sannan kuma gidan Malam Shehu ma mu je mu kai mishi. Dan ya ma faɗo wai daga wai ko kan bishiya ne ya karye, sun aiko maka ka sani?
Wato gaskiya shi yasa wato nake gode Allah da Allah Ubangiji ya bani mace irin ki. Ba abin da zan ci. Duk lissafin nan kin yi amma ke baki sa ƴan uwanki ba a ciki. Me yasa?
Ai
A'a ba wani ai da ke ma har da su.
wallahi to shi.
Wannan haihuwar nan da aka yi fa ina jin magana fa da yake tana cewa ki bata menene kina.
Garzali! A cikinsa aka samu salala, aka samu sassaka, aka samu sassabba, aka samu sassar, aka samu zanzan, aka samu sarsar, aka samu farfar, a cikin ba aka samu fara, aka samu fara. Garzali! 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 Aka samu sassaka, aka samu dankali! Dankali!
Ya kamata a raba shi da wayancan yara.